Labaru da ɗumi-ɗuminsa daga tashar AA Boka TV. A Nijar za ku ji cewa an kama mutane 470 a Yamai saboda laifuffukan da suka shafi tarbiyya. Sannan za ku ji cewa shugaban ƙasa Burkina Faso Ibrahim Traore ya ce babu inda ya kamata a yi juyin mulki sama da Najeriya, saboda 'yan Najeriya, ko kuma in ce Najeriya ita ce dimokuraɗiyya ta yi mata kisan gilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mu shiga cikin labaranmu. A labaran da muke samu daga ƙasar Nijar za ku ji cewa an kama mutane fiye da 470 a Yamai saboda laifuffukan da suka shafi tarbiyya. Rundunar 'yan sandan ta ce ta kama mutane 470 a cikin watanni 4 a Yamai saboda aikata laifuffukan da suka shafi tarbiyya da ɗabi'a. A cewar shugabar sashen kare yara da mata Zuwaira Hassan Hussainzi ta daga cikin waɗanda aka kama, ta ce 363 ana zargin su ne da ƙarfafa lalata, mutum 102 kuma da laifin shan da fataucin shisha, mutum biyar kuma an kama su ne da laifukan da yake da alaƙa da alfasha da kuma a bainar jama'a. Rundunar kula da ɗabi'a wato Brigade des Mœurs ce ta gudanar da wannan aiki a wani ɓangare na ƙoƙarin daƙile aikata miyagun laifuffuka a cikin al'umma. Idan ba ku manta ba, mutane suna nuna kamar ba su da addini, kama da addinin Musulunci da na Kiristanci, babu inda ya yarda a irin wannan mugayen ɗabi'u. Kuma mutane da dama ana ganin cewa hukuma ba ta ɗaukan mataki a irin yadda aka lalace a wannan sashi. Wannan kenan. Bari mu leƙa Burkina Faso, a inda shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi ji daɗin juyin mulkin da aka yi a Ivory Coast, ma'ana Cote d'Ivoire kenan, inda ya ce inda ya dace a kawo ƙarshen mulkin demokuraɗiyya shine Najeriya, duba da yanayin yadda demokuraɗiyyar ta yi wa ƙasar kisan gilla. Duk da cewa Najeriya na cikin giant Afirka, manyan ƙasashe, amma 'yan ƙasar suna fama da wahala sakamakon mulkin demokuraɗiyya. In akwai inda sojoji ya kamata su yi juyin mulki, to ba zai huce Najeriya ba, domin kowa ya zauna lafiya. Idan ba ku manta ba dai, an samu takun saƙa tsakanin shugaban Ivory Coast da na Najeriya a tun lokacin da shugaba Abdurrahmanu Tchiani na Nijar ya juyin mulki. Aka so a kifar da shugaba Abdurrahmanu Tchiani ta hanyar amfani da ƙungiyar ECOWAS, inda Ibrahim Traore ya ce ba za su lamunta ba, kuma yaƙan Nijar tamkar yaƙar Ivory Coast ne. Wannan kenan. Idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka, ku sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki, kuma kuna iya join ɗinmu a cikin Telegram channel ɗinmu. Mun gode. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.